Sharif, littafi na 61. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sharif, littafi na 61. A littafin da ya gabata, idan ma saurare ba su manta ba, mun dakata ne daidai inda gaba ɗayan su gyaɗa kansu suka yi, duk da shi Sharif ɗin bai ji daɗin yadda Daɗi ya ƙi goya musu baya akan al'amarin ba. A ganin sa ai haƙƙin su ne. Idan ba a koya ma ire-iren waɗannan mutane hankali su shiga taitayin su ba, to nan gaba abin da za su yi sai ya fi haka. Yanda suka shuka tsiyansu dole ne su girba, ba za su yi asara ba su. Su da suka assasa gobara su za su girbi abin da suka shuka na gobara, kawai su biya su shine kwanciyar hankali. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba masu saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Duk da ya kasance shikenan dai mu je kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba ko? Yawwa. Daɗi shi kuma nasiha ya dinga yi musu saboda shi har ga Allah bai ga amfanin abin da su Sharif ɗin suka yi ba. Ai duk wanda ya cuce ka shi da Allah ko? Ba gashi ba, duk da asaran da suka yi ba su faɗi a ƙasa ba, Allah na buɗa musu ta hanyoyi da dama. Ba wancan dukiyar shine kaɗai abin da suke da shi a rayuwa ba. Tunda daɗin abin ma akwai inda za su biya wata rana, ba su ci banza ba. Kowa ba zai shuka mugunta sannan ya ce hakan ma ya tafi a banza ba, ya sani dole zai girbe shi ko a gaban Allah ko wani ibtila'in ya faɗo masa a cikin dukiyarsa yana ji yana gani. A washe gari aka yi zaman kotu, aka gabatar da tuhumar da ake yi musu. Sun so su Musa, amma ganin bidiyon nan da kuma koro jawaban da mutanen nan suka yi, hakan ya sa dole suka su Honorable Ja'e suka amsa laifinsu ba tare da ɓata lokaci ba. Hakan ya sa dole su Honorable Ja'e suka amsa laifinsu kuma suka faɗi dalilin da ya sa suka aikata haka. Babu ɓata lokaci alƙali ya yanke musu hukunci kamar yadda suka saka su asara, duk kayan da suka rasa za su biya su a nan take babu jinkirtawa. Sannan da kuma taron da aka ci su saboda gobara da suka assasa haka kawai. Idan da a ce Allah bai tsayar da abun a haka ba, da ba a san halin da ake ciki ba a yanzu. Maybe ma har a rasa ran wasu mutane ta dalilin wannan gobara da suka assasa ta. Don haka ba ɓata lokaci aka ba su damar su biya wannan kuɗi da suka ɓata. Cikin baƙin ciki da takaici haka su Honorable Ja'e suka biya kuɗaɗen nan maƙudan nan da ba su da shi a wannan lokacin, tunda sun bayyana ba sa da wannan halin biya. Yayin da Sharif ya miƙe ya ba su damar za su iya siyar da hannun jarin su, shi kuma zai siya babu ɓata lokaci. In sun amince yanzu a yi ciniki. Haka kuwa aka yi, komai ya tafi ma Sharif ɗin yadda yake so, sai jin daɗi yake, yau ya samu abin da yake so, ya ci galaba akan maƙiyansa. Mai yafi wannan daɗi a rayuwarsa? A kullum farin cikin kasancewarsa mai nasara yake, idan har ma zai yi nasara akan maƙiya ya ga baƙin cikin su, to wannan shine babban abun farin cikin shi a rayuwa. Hakan ya fi masa daɗi kowane irin daɗi, ba daɗin da ya kai wannan daɗi. Gashi kuwa yau ya saka su sun yi nadamar abin da suka yi a rayuwarsu, musamman ma yadda idanuwan mutane yake kansu, duk wani mai ganin su da mutunci ya ga abin da suka aikata. Manyan mutane da alhazai suna ganin abin da ke faruwa duka. Yaro ƙarami ya gama da su, ya ci musu mutunci, ya tozarta su a bainar duniya wanda ba su taɓa tunanin hakan a rayuwarsu ba. Tabbas Sharif ya shammace su, ya yi abin da ba su taɓa tunanin cewa zai iya aikatawa ba. Tun sati ɗaya da rasuwar Hajara, Hasina ta so ta tafi, saboda tamkar a ƙaya haka take jinta a Najeriya. Ba za ta iya dogon kwanaki babu Nana a tare da ita ba, ba za ta iya zama a nan babu ita ba, saboda tsananin kewa da buƙatar ta, domin ita kanta Nana kullum sai ta dame ta akan ta dawo, tana buƙatar ta. Har cewa ta yi ma in har ma bata dawo ba to ita za ta biyo ta Najeriya. Amma sai Hasina ta dakatar da ita, ta ce mata za ta dawo nan kusa, ta bata lokaci kawai. Bata sanar da iyayenta za ta tafi ba. A washe gari bayan kwana 7 kawai sai da ta da kayanta sannan ta sanar musu cewa ita fa za ta wuce, bayan ta yi musu ƙaryan ana neman su da gaggawa ne akan karatunsu. Duk da haka sai da Umma ta ce ba zai yiwu ta tafi ba saboda mutuwa ce aka yi mata, kuma ai bata yi yawan hutun da aka ce za ta yi ba. Duka duka kwanaki 8 da zuwanta, ta bari ko da 40 ne in an yi ta iya wucewa. Hasina ta ce no Umma, ba zai yiwu ba a ƙara kwanaki a nan, gaskiya ba zai taɓa yiwuwa a ƙara kwanaki a nan ba saboda zan iya samun matsala, gwara ma kawai in wuce makaranta ta. Umma za ta sake magana amma Abba ya hana ta. Ya ce kawai ta bata tunda harkan karatu ne, tafiyarta ba zai sa Hajara ta dawo ba, haka kuma rashin tafiyarta, gwara kawai ta barta da ta samu matsala da karatunta, ai gara ma ta rabu da ita ta tafi kawai. Daga nan suka yi mata fatan alkhairi, har bakin mota suka raka ta, direba ya wuce da ita zuwa airport. After Hasina ta yi landing a Sydney, sai daga baya ta sanar da Sharif ɗin, domin dai bai san ma da tafiyarta ba. Sai da ma ya kira ta sannan take sanar mishi ita fa bata ƙasa, ita yanzu ta wuce.
Tsaban takaici da mamaki ma ya rasa ma mai zai ce mata. Yanzu ya soma fahimtar Hasina ta rage son shi ba kaɗan ba. Ko ya yarda ko kar ya yarda, tabbas Hasina ta canza mishi. Matsayin da ta bashi a baya yanzu ba haka ba ne a wurinta. Tunda har za ta iya tafiya ta bar ƙasa ba tare da ta sanar mishi ba, sai ta isa can ne za ta gaya masa a matsayin shi na mijinta. Ya ma rasa ma me zai ce mata tunda dai bai da bakin da zai yi magana. Amma ya yi mamaki gaskiya tunda mutuwar ƙawarta aka yi, ƙanwarta aka yi. Bai yi tunanin za ta tafi nan kusa ba kwata-kwata, kuma a yanzu ɗin ma bai tambayi ba'asi ba, haka ya kashe wayan yana takaici a cikin ransa. Gashi babu halin ya nuna mata ɓacin ransa saboda yadda yake jin tsananin soyayyarta a zuciyarsa. A yanzu ji yake tamkar ya rabu da ita, yana son Allah ya cire masa wannan soyayya da bata da amfani a wurinsa. Da zai samu hakan tabbas da ya yi farin ciki a ransa, domin a yanzu in banda soyayyarta to haƙiƙa babu abun da ke ɗawainiya da zuciyarsa. A ranar haka ya wuni sukuku, ko abinci ya kasa sakawa a cikin cikinsa, damuwa ce fal a cikin cikinsa, ya rasa inda zai tsoma kansa ya ji daɗi a rayuwa. Me yasa komai ya canza masa a rayuwa? Yadda yake zato ba haka yake samu ba. Why Hasina za ta sauya mishi maimakon ma ta bashi farin ciki take wahalar da shi? A kullum soyayyar ta ƙara ninkuwa yake a ransa, ko da da ƙwaran zarra na wucewar daƙiƙu baya wucewa ba tare da ya tunanin rayuwarta ba. Dalilin da yasa lokaci ƙanƙani rayuwarsa ta sake canzawa gaba ɗaya, domin a yanzu bashi da wadatacciyar farin ciki tunda Hasina ba ta bashi wannan kulawan da yake da buƙata ba. Abun da yake so a wurinta ta hana shi. Wayan ma da yake samu suna yi sai idan ta ga dama ne take samu ta bashi dama ya waya da ita. Idan ya ɗauki ƙafa ya je can ba zai samu farin ciki ba rayuwa, sai dai kawai dai yana zuwa ne domin dai yanzu in ya je zai samu salama daga cikin zuciyarsa tunda yana jin raɗaɗi na kasancewar ba sa tare. Tun da ganin ta ma fa wani lokacin yana samun natsuwa tare da shi. Walwalansa yanzu ta ragu fiye da baya, duk da dama shi ba mutum ba ne mai sauƙin fuska, amma yanzu damuwa ta ƙara mishi yawa a fuskarsa, ta ƙara dulmuyewa. Idan ya zauna bai da aikin yi sai tunani a ransa, ko kaɗan wayan da zaka gansa ya zauna yana latsawa ma a yanzu babu. Tunda wacce suke chatting ɗin ma yanzu ta janye mishi bata kula shi. Lokaci guda ya zabge duk ya biya wani sukurkucewa tamkar ba ɗan gayen nan ba mai ban sha'awa da kyan kallo. Yanzu babu gayun nan tunda dai babu natsuwa a tare da shi. Kallo ɗaya ma idan ka yi masa zaka san cewa ya sauya, duk ya biya fita hayyacinsa. Ya rame ga ciwo da koyaushe fama yake yi da kansa wanda bai san ma ta ya zai fara kwatantawa ba. Hanim ne mai rarrashinsa tunda shi ne ma ya fi sanin halin da yake ciki. Hakan ya ba shi shawarwari da dama musamman ma akan Maryamu, amma san ma ya baya kula sa, ballantana ya nuna alaman yana jin sa. A koyaushe yana nuna masa kyan cewa shi ya ɗaura ma kansa wannan laluran tunda dai yana da damar da zai iya magance matsalarsa. Ai ya kamata a ce ya magance. Hasina a yanzu bata da lokacinsa saboda ko yanayin da take nuna masa ai dole zai fuskanci haka. Ya kamata ya san me yake yi kafin nan ya halakar da kansa da kansa a dalilin wata can wacce bata san damuwan da yake ciki ba. Cike da na sani, cike da sanyin murya Sharif ɗin ya ce, "Na sani broda, na san Hasina ta sauya daga ra'ayi yanzu. Amma abun takaicin yanzu zuciyata ta makance da tsananin ƙaunarta, ina jin ina son ta a cikin zuciyata. A duk saƙon ɗaya ina jin soyayyarta tana ƙara ninkuwa fiye da koyaushe a rayuwata. Da zan samu na fitar da son ta a zuciyata tabbas to ni ma zan so haka. Hanif, ina cikin tashin hankali. Ita kaɗai nake so, ba na jin zan iya kallon wata mace a fuskata ta bani sha'awa bayan ita. Ba zan iya kallon wata ba bayan ita, amma ina yi mata uzuri, na san komai zai wuce. Da zaran ta kammala karatunta, ta tare a gidana. Haka nan zan jure, duk ba zan iya aikata zina ba, ba zan taɓa iya aikatawa ba, amma zan jure zan jira ta." Cike da tsananin tausayin Sani ɗin ya dafa shi yana kallon sa yayin da yake furta, "Ina ji a jikina Hasina ba za ta taɓa sauyawa ba, saboda a yanzu rayuwarta ya sauya ba kamar a baya ba. Kuma na tabbata a can inda take ta koyo wasu ɗabi'u wanda duk mai hankali zai iya fahimtar haka tare da ita. Wallahi sam yarinyar nan bata dace da kai ba broda. Ni na tabbata alhakin yarinyar nan zai iya kama ka. Kamar yadda kake jin zafi da kunci a ranka, haka ita ma Maryam ta yi fama da dakon soyayyarka, tana azabtuwa da soyayyarka. Amma sam ka ƙi ka tausaya mata. Me laifin yarinyar nan? Me aibunta? Don kawai Allah ya yi ta a cikin ƙauye? Ba irin rayuwar wayewa da kake so ba? Shikenan sai zamto ta samu matsala? Ka sani yadda ka wahalar da ita, kai ma haka za ka ɗanɗani irin wannan azabar, ko ba don ka so ta ba. Ka sassauta mata daga irin tsanar da kake mata ko yaya yake, wataƙila Allah zai sassauta maka a cikin rayuwa a naka soyayyar. Imagine, ka taɓa tunanin Hasina za ta juya maka baya ballantana har ta baka wannan wahalar da take baka a yanzu?"
Ka taɓa kawowa a ranka cewar hakan za ta faru? Sai girgiza kansa tare da ci gaba da faɗin, shawaran da zan baka kawai yanzu, ka dage da addu'a domin samun sauƙin wannan makauniyar soyayya naka da ba za ta kai ka ko ina ba. Already yanzu Hasina idanuwanta sun buɗe fiye da na da. Illan wayayyun mata kenan, don su ba sa da alƙibla, a koyaushe za su iya juya maka baya su nuna sun fi ƙarfinka. Dan samun lokacin da kake yi ma yanzu za ka iya rasawa a nan gaba, saboda ta canza daga wacce ka santa a baya. Shiru ya yi bayan ya kai zancen nasa. Yayin da ɗakin ya ɗauki shiru, babu wanda ya sake yin magana tsawon lokaci, sai ma Sharif ɗin ma da ya miƙe nufi cikin bedroom ɗinsu, daga shi sai short bi wando. Yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, ya nufi bedroom ɗinsu. Yana tafiya tamkar zai faɗi, ka san tsaban yadda yake jin nauyinsa in ya ɗaga ƙafa, kai ka san cewa babu daɗi. Well, Hanif ya bi shi da wani kallo har ya shiga, sannan ya girgiza kansa yana mamakin halin ɗan uwan nashi. Ya san ba zai taɓa ɗaukar maganarsa ba kasancewarsa mai tsaurin ra'ayi. Murmushi kawai yayi ya tashi ya fita a cikin falo. Yayin da Sharif ɗin kuma yana shiga toilet ya wuce kansa tsaye, domin dai rabonsa da ya wanka tun jiya. Ko fita yau ma bai yi ba saboda ciwon kan da ya dame shi sosai. A nan ɗaki ya wuni, sai dai kan Sadiq ne ya kawo masa abincinsa har nan, kuma ko taɓawa ma bai yi ba sai yanzu da Hanif ɗin ya dawo. Shi ya tilasta masa har ya ɗan ci kaɗan, suka zauna suna tattaunawa akan matsalar nashi. Wanka ya fito ya zura riga da wando masu sauƙin nauyi na shan iska. Ko lotion bai tsaya ya shafa ba, don yanzu baya ɓata lokacinsa wai akan wani ƙyalƙyal banza. Saboda halin damuwa da yake ciki, kwalliya bata dame shi ba. Duk ya bi ya bar fuskan shi ɗin yayi buzu-buzu, ya sauya mishi kamanni tamkar ba shi ba. Madaidaiciyan idanuwan nasa sun sake shigewa, sun yi ciki-ciki, sun faɗa kamar ma baya cikin hayyacin shi. Duk wanda ya kalle shi sai ya ga ramar da ya a fuskansa, domin za ga idanuwansa sun yi can ciki. Room slippers ya zura a kyawawa farare ta tas a kafafuwansa before ma ya fita zuwa downstairs. Su Hanif suna zaune a falo suna ɗan taɓa hira irin da ɗan taɗi da ake a cikin gida. Banda Daddy yana cikin gida a lokacin. Zuwa ya zauna a gefen Hanif yana ɗan kwantar da kansa a jikin kujera. Yayin da Mommy ta bi shi da kallo tana faɗin, "Ka ji sauƙin yanzu ko?" Kai ya gyaɗa mata bayan ya ɗago yana kallon mahaifiyar tasa. Sai ta yi shiru tana kallon sa before ma ta kira sunansa da faɗin, "Har yanzu Sharif ba za ka yi wa kanka faɗa ba ko? Kana son abun da ya dace da kai, ya kamata a ce ka yi tunanin abun da ya kamata ka yi. Me yasa baka jin magana ne eh? Wai kai in an yi maka magana ka ji magana ka yi amfani da ita ba zai yiwu ba? Ka fi son ciwo ya kashe ka a banza wato ko? Kana ganin bana shiga lamuranka, a tunaninka ma abun baya damuna ne? Kana fama da ciwo tsawon lokaci, mun yi maka gata amma ka kasa bin ra'ayinmu. Ita wacce kake so ba ta yi maka maganin komai ba. Don Allah jibe ka dan Allah yadda ka rame ka fita hayyacinka saboda taurin kai irin naka. Ka saka mu a cikin damuwa, kai kanka ma baka da natsuwa ko kaɗan. Idan har zaɓin mu bai yi maka ba, mun yi kuskure. Zai kyautu a ce ka nemo wata macen ka aura, tunda dai Allah ya halarta maka zama da mace fiye da ɗaya. Ba wai ka zauna kana cutar da kanka kullum kana ɗaga mana hankali ba. Wallahi ka ji na rantse maka, idan har ma baka samu mafita tsakanin ita wacce kake so da Maryam ba, idan har babu wacce za ta zauna da kai, to dole ka ƙara aure. Don ba zai yiwu muna ji muna gani ka faɗa halaka ba. Da ƙarshe ka zo kana aikata zina. Na faɗa maka ka ɗauki mataki tun kafin mu mu ɗauka a kanka, ka ji ko?" Shiru yayi ya sunkuyar da kansa yana kasa cewa komai. To me zai ce mata? Bai da bakin magana yanzu. Hasina ta sare mishi gwiwa gaba ɗaya. Abin da take mishi yana matuƙar ƙona mishi rai. Bai taɓa tunanin za ta ci amanarsa ko ta nuna mishi halin ko in kula irin wannan ba. Abun baƙin cikin kuma ya san baya son kowa sai ita. Baya jin zai iya zama da wata mace bayan ita. Bare wancan yarinyar da ya tsana tun farko ba ta yi masa ba ne. Hasali ma ba shi da ra'ayin mace baƙa irinta. Ga kuma abubuwa da ta yi masa, a ganinsa san ma bata da kamun kai, tunda har ma za ta iya nuna soyayyarta a gare shi bayan ba shi ya ce yana son ta ba. Ba ta yi masa ba sam. Zai iya zama da kowace mace amma ban da ita. Ba zai taɓa zama da ita ba. Shiru yayi kawai da yana sauraron Momi, wacce ma ta dage sai faɗa take mishi, amma bai ce mata uffan ba. Don yanzu maganan ma wannan wahala take mishi, halin da yake ciki ma ya ishe shi shi. Bai ce mata uffan ba har ma ta gama suka sauya hiransu da ita da Hanif. Yana zaune tamkar wanda yake sauraron su, amma hankalinsa kacokan baya wurin su. Ya mayar da kansa ya kwantar, idanuwansa a buɗe, ya tsira wa sama ido yana faman tunani.
Wanda bai san ranar da zai daina ta ba. Sadiq kuma na gefe saman one seater yana ta faman latse-latsen laptop, shi ma hankalinsa ma baya a gare su, ta aikin gabansa kawai yake, shi kaɗai ya sa a gaba. Sai da aka kira magariba sannan suka tashi gaba ɗayansu suka ɗaura alwala suka wuce masallaci. Sai bayan magariba shi ma Daddy ya dawo gida. Bayan sun je sun yi sallan isha'i suka zauna hira board banda Sharif kamar koyaushe. Shi ya soma zuwa ya ci abincinsa sannan ya yi musu sai da safe ya wuce ɗakinsu. Well, su kuma suka zauna hira sai kusan ƙarfe 9 before ma suka hau kan dining suka ci abinci. A lokacin ne ma momin take sanar musu da zuwan Maryamu sati mai zuwa idan sun samu hutu. Za su dawo gaba ɗaya har da su Ammi. Bayan su Maryamun sun samu hutunsu gaba ɗaya suka karkato, sai ga su sun dira a cikin garin Kano da ƙarfe 2 na ranar Alhamis. A ranar Sharif bai je ko ina ba, tun yanzu bai cika zuwa aiki ba sai jifa-jifa saboda yanayin jikinsa baya jin daɗi, don a yanzu bai cika lafiya ba kwata-kwata. Yana kwance a ɗakinsa yana sharan bacci, duk bidirin nan da aka yi na zuwan su Asmi bai da labari, bai san da labarin ba. Lokacin har su Anti Zainab ma sun zo sun tafi ma bai sani ba. Yana kwance sai kusan ƙarfe 4 sannan ya tashi. Jiki a mace ya miƙe ya wuce cikin toilet, wanka ya so mai before ya ɗauro alwala, ya fito ya shirya kansa cikin baƙin wando da t-shirt wadda ma ta ɗan sake masa bata kama shi sosai ba, kuma tana da kauri da dogon hannu. Wurin mirror ya nufa ya tsira wa kansa idanuwa yana kallon yadda ya koma ya sauya kamar ba shi ba, yadda ka san wanda ya yi jinyar watanni haka ya koma, ya rame ya fita hayyacin shi, don ma gashin da ke fuskansa ne ya rufe masa ainihin raman da ya yi. Sajensa ya fito sosai, ya yi tsawo sosai, haka ma gemunsa kamar ma wani balarabin Ustaz haka ya koma. Fuskarsa ta yi jajur, haka labbansa sun yi jajur kamar ma wanda ya shafe jambaki tsaban ja, yayin da idanuwansa suka shiga suka yi sosai suka ɗan tasa sai haske da suka ƙara tarwai da su. Gashin kansa ya bi da kallo yana faman shafa gefen gemunsa da hannunsa ɗaya. Gaban gashin kansa ya yi tsawo sosai kamar ma wanda ma za a kitsa. Ƙeyansa kuma babu komai sai ɗan gashi kaɗan-kaɗan da ya toho. Ɗan numfashi ya ja yana mai lumshe idanuwansa before ya buɗe yana sake kallon kansa da kansa. Shiru ya yi na tsawon lokaci yayin da yake faman kitsa hanyar da zai bi don magance matsalarsa. Har yanzu baya samun sukuni daga azabtuwar da yake na soyayyar Hasina, komai ya ƙi ya sauya masa. Yau rabonsa da ya yi waya kwana 3 kenan, yana matuƙar kewarta da kewar jin muryarta ba kaɗan ba. Ɗan juyawa yayi yana kallon wayansa da ke ajiye a saman gado. Ya yi shiru yana tunanin ya ɗauka ya kira ta ne ko a'a, saboda ya ɗaukar wa kansa alƙawarin in har ba ita ta kira shi ba, ba zai sake kiranta ba. Ko ya kira ƙarshe ma ɓata mishi rai za ta yi, ta ƙi ba ta lokaci, ta ƙi ba shi lokacinta. Dole sai ita in ita da kanta ne ta kira shi don kanta sannan ne ma zai iya samun time wanda ma za su yi magana. Janye idanuwansa yana nufan wurin takalmansa ya zura slippers ɗinsa green color sannan ya fice a ɗakin ba tare da ya ɗauki wayansa ba. A hankali yake taka matattakalan bene yana sauka, idanuwansa ne suka faɗa akan bayanta wanda bai samu ganin fuskarta ba sakamakon juyawa da ta yi riƙe da plate a hannuwa za ta kai kicin. Tsayawa ya cak yana kallon bayanta saboda ba ƙaramin tafiya da shi ta yi ba, yanda mazaunanta suke juyawa cikin baƙin siket nata da ta sanya ya tsuke ta, ya fitar mata da ainihin shape ɗinta mai ban sha'awa da ɗaukar hankali. Sanye take da milk color ɗin riga wanda aka yi sa da lace, an yi design mai shoki na gefe da gefe. Rigan bata da tsayi, iya ƙugunta ta tsaya. Sai dai kan shokin da aka yi ne na gefe ya sauka har wurin gwiwarta, sai siririn baƙin siket ɗinta da ke jikinta. Kanta kuma sanye ne da hulan turban wanda aka yi da lace ɗin riga. Yanda bayanta ya je ya ja hankalinsa ya kasa ɗauke idanu a kanta har ta shige cikin kicin ɗin. A ransa kuma yana mamakin wace ce wannan mai irin wannan sura mai ban sha'awa, har bayanta ya ɗauke masa hankali ma, ina ga kuma ya ga gabanta. Jiya har a cikin ransa yana buƙatar ya yi tozali da ita domin ƙarewa wannan kyakkyawan jikin nata kallo da ya yi ya ɗaga masa hankali ba kaɗan ba, har yana jin yana son ya ga ainihin wace ce. Ya kasa ci gaba da tafiya yana tsaye a tsakiyar bene yayin da ya ɗaura idanuwansa yana zagaye ilahirin falo da kallo, babu kowa sai sauran plate da aka ajiye a tsakiyar falo. Well, Maryamu ko da ta ijiye plate ɗin kicin a kicin sai ta juya da nufin kwaso sauran plate. Da yake plate ɗin da suka ci abinci ne har ma da waɗanda su Anti Zainab ɗin suka ci suka tafi. Well, su Momi sun shiga yin sallah a lokacin. Ganin ita kaɗai ta rage tun da dai ba ta sallah shi yasa ta fito ta soma kwashe kaya ta nufi domin ta wanke su a A cikin kicin ta kife. Ko da ta fita falo, bata kula da Sharif da ke tsaye akan bene ba. Hankalinta yayi gaba wajen kwaso sauran plate ɗin, hankalinta ma baya ma akan shi kwata-kwata. To, yanzu in na ce zan dakata nan wurin, sai ku kalli kun fara hararata. To harara ba duka ba, harara ba zagi ba, harara ba mari ba. Kowa da kowa ya haƙuri, a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba. Domin jin yadda za ta kasance, ku danna min subscribing, kana ku danna min kararrawar sanarwa. Kai, ni fa na ma fi son fa ku dinga yin liking fa, ku yi comment. To, mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, amma fa ban da duka fa, don ni dai ba na son duka. Eh.